Shida arraqatiyya, wato mai wake-wake ko mai zabuwa-zabuwa ko kuma mai kala-kala, ci biri-biri. Mun tsaya a inda yake cewa iza kunta qad istarabta bi'idati, idan har kana kokwanto ko kana shakka da alkawarin da na yi maka, wa agharaka su'uz zanni, sannan mummunan zato ya cuna ka, bi muba'adati, da nisa da ni, da nisanta ta, fasikh li Qasas sirati, to ka karkada kunnuwanka ka saurari kissan labarina almumtaddati, wacce take mai tsawo. Zan baka dogon labari ka ji abin da ya faru tun daga farko har zuwa nan. Wa adifha, sannan ka haɗa ta min idafa, mudafun ilayhi, abin da aka jingina ce, ila akhbaril faraji, labari ne na samun buɗi ba da shiddati, bayan tsanani. Akwai littafi alfaraj ba da shidda, ko mun kawo wannan, Suyuti ya rubuta irinsa, malamai da yawa masu rubuta. Kai ma nace zaka iya rubuta littafi akan wannan babin, domin zaka ga ko a kissarka ko a labarinka ko na kusa da kai akwai wanda ya shiga wani yanayi Allah ya fitar da shi, to zaka iya mai da wannan labari. Fa qultu lahu hati, hatu burhanakum, ko hatu burhanakum, hati, ya ce kawo, tunda dama ya gaji. Fama atwala, ya ce mamakin tsawon iyalaka talalaka, wato ya tsawaita mata talala, ya daɗe yana jansa kenan. Ita talala ko zarara abu ne, igiya ce da za a sawa abu, amma kuma yana ɗaure, zai ta tafiya yana tafiya, in yayi nisa sai a jawo shi, ba kwance shi gaba ɗaya ba, sake shi gaba ɗaya ba. Shine ya ce mamakin tsawon wannan talala taka, wa ahwala, da kuma firgicin hiyalaka, dabarunka, dabarunka masu firgitarwa ne. Faƙala, ya ce i'lam, ya ce ka sani, anna dahar al'abusa, zamani mai ɗaura fuska, daga abasa wata walla, ɗaure fuska, haɗe kai ko, addahar al'abusa, zamani mai ɗaura fuska, alƙani ila dusa, ya jefa ni zuwa dusa. Wa ana yawma idhin faqirun wa qirun, a lokacin ina cikin talauci kuma ga nauyin bashi. Faqirun wa qirun, min waƙara waƙara ya maka nauyi. Fi azanihim waqara, ya ce ina cikin talauci kuma gashi na ci bashi ya mun nauyi. La fatila li wala naqira, sannan ba ni da fatilu, ba ni da naqiru. Da fatilu da naqiru da kitmir duka a jikin dabino ake samun su. Salasun fin nawati musammayatun, fa qitmirun lafafatu hal haqiru, wa ma fi shiqqiha yud'a fatilan, wa nuqtatu zahriha fa hiya naqiru. So uku ne ko? Eh, ba a nan ba ne. Wai salasun fin nawati musammayatun, sai dai ka rubuta a gefe. Salasun, ya ce abu uku, musammayatun, ababan ambato ne, fin nawati, a jikin ƙwallon dabino, ba shi ƙwallon dabinon ba, wasu abubuwa ne guda uku a jikin ƙwallon dabino suke ake buga misali da su. Fa qitmirun, in ka ji an ce qitmirun, to lafafatu hal haqiru, wannan bawon da ya rufe ƙwallon dabino. Akwai wani ɗan bawo, wata leda leda fara-fara da ta rufe ƙwallon dabino, ita wannan ita ce me? Ita ce qitmiru. Fa qitmirun lafafatu hal haqiru, wannan bawon, wannan leda leda da ta rufe ƙwallon, ita ake kira qitmir. Wa ma fi shiqqiha yud'a fatila, sannan dabinan cikinsa akwai wani tsagi, tsagin ma yana da ɗan wani abu a cikinsa, yana da ɗan wani zare-zare a cikin tsagin. Na'am? To wannan ɗan tsagin da ke cikin wannan shi ake kira fatila. Wa nuqtatu zahariha, Sannan ɗan bincinan nan, bincinan da ake cirewa kafin a fara cin dabino, a wurgar da shi, ɗan bincinan da ya rufe hancin dabinan, to fa huwa naqiru, shine naqiru. To duka Allah sai da ya ba da misali da su alqur'ani. Ina ya faɗi kitimir? Ma yamlikuna min kitmir. Ina ka faɗi fatila? Wala tuzlamuna fatila. Ina ka faɗi naqira? La tuzlamuna naqira. To wannan saboda su Larabawa La yutuna nasa, izan la yutuna nasa naqira.
La yutuna nasa nakira.
To waɗannan abubuwan guda uku ba su da wani amfani, amma kuma Allah ya aje su domin ya buga wa ɗan adam misali da su cewa in aikin kirki kai kamar waɗannan za ka gani, in ba za a zalunce ka kamar waɗannan ba. Na'am?
Sai an sakanta.
Eh, sai an sakanta.
Abubuwa ne unvaluable haka.
Eh, ba su da wani amfani da suke wa ɗan adam, amma kuma Allah ya aje su a matsayin misali. Da naƙiru da ƙitmiru da fatilu duka a jikin ƙwallon, ba su ne dabinan ba fa, ba su ne ƙwallon dabinan ba. Sannan kuma ba wanda ake ci a cikinsu. Farko ma ana baka dabino, hancin kake fara nema ka tuje ka wurgar, ka fita sha'aninsa. Da ka ɓare shi kansa ƙwallon ma wurgar da shi ake yi, balle kuma a ce rigarsa, balle a ce maɓallinsa. To shi ne kisa la fatila li wala naqir. Ha alja'ani safarul yadaini, safarul yadaini, wato kamar ka ce hannunka ba komai. Safarul yadaini, hannunka yayi sufuri, sufuri ba babu ba kenan. Ka gani wofintar hannu, hannunka wofintacce ba komai. To rashin ta hannu ma'ana rashin kuɗi, kinaya ce. Fa alja'ani, sai ya buƙatar da ni ko ya fakar da ni ila taɗawuƙi biddaini, zuwa na yi sakandami da cin bashi. Ina son in ji daɗi ba kuɗi. Ka san dama bashi rigima kenan. Mutum kawai sai ya ce ai ana manyan motoci, bari ya rance ya yi mota, bari ya rance ya gida, bari ya rance ya sa kayan kaza, bari ya rance ya kaza. Duk rance ne na jin daɗi. In aka gama jin daɗin shikenan kuma sai mutum ya zo ya shiga bala'in bashi. To shi kawai da ya shiga gari ya ga ba kuɗi, sai ya ce bari ya ci bashi ya kawai ya facaka, a san yadda za a yi. Ila ta ɗauki ɗauk, in ka ce ɗauk shine abin da kake ratayawa a wuyanka. Wato in ka ci bashi kamar ka rataya wa kanka ankwa a wuya ne, mai bashin zai riƙe yana jan ka duk inda ya ga dama.
Sai tsawon kula ma ba.
Fata wasa'atu fil infaqi, sai na yalwata fil infaqi, cikin ci kawai da sha. A ci wancan, a sha wancan, a zage kaji, a zage tsire. Na'am. Fama a faƙtu, ya ce ban farka ba, ban watsake ba. Na'am.
Fadantu da su'il ittifaq.
Faddantu, sai ce sai na ciwo bashi lisu'il ittifaqi, saboda munin dacewa. Ba a dace ba kenan. Ka je ka ciwo bashi ai ba dace ba ne, tunda akwai ranar biya. Mimman huwa asirul akhlaqi, zuwa ga wanda yake da mummunan wuyar hali. Naje na ci bashin mutumin da ba kuma na kirki ba. Ka san shi kansa bashi matsala ne, kuma ka ci shi a hannun wanda bai da haƙuri, to ka ƙara ɗauko rigima ta biyu.
Bai da haƙuri.
Ga bashi, ga kuma bashin a hannun asirul akhlaqi, wanda yake da wuyar sha'ani. Mu muna cewa wuyar sha'ani, su kuma su ce mai wuyar hali. Ai duk ana faɗa a Hausa ko? Cewa ne yana da wuyar hali, ko a ce yana da wuyar sha'ani, ko yana da mummunan hali, duk ana faɗa.
Ko mummunan hali.
To su su ce asir, tsanani, yana da tsananin hali, ko yana da mummunan hali, ko yana da wuyar sha'ani, ko yana da munin hali, duk zaka iya fassara. Wata wahamtu, kuma na ɗauka, na zaci, na tsammaci daga wahami, tasanniyan nafaƙi, cewa za a samu sauƙin wato samun riba ko samun kasuwanci. Kamar wato kana jiran samu ne, annafaq shine kasuwarka ta kadararka ta tashi, tashin farashi. Na zaci cewa farashi zai ɗaga, za a samu abin yi. To dalilin da yasa aka ciwo bashi kenan. Zato ne da tsammani yasa aka ciwo bashi.
Kuma ke kai da wata.
Sai na rigima kenan. Eh, kaga tasanni shine abu ya zo maka da sauƙi, ya sauƙaƙa a gare ka. Annafaq shine ka ce ko wadata, ko kuma ka ce wato sauƙin samu, ko kuma tashin farashin kadara. Fata wasa'atu, da haka sai na yalwata, na faɗaɗa fil infaqi, wajen ciyarwa, a ci a sha, a ci a sha, a ci a sha. Fama a faqtu, Yace ban watsake na farka ba hatta ba hazanin daino, har sai da bashi ya rinjaye ni, kuma lazimani haƙƙuhu, haƙƙinsa ya zama lazimi a kaina in kawo haƙƙin nan, kuma wala zamani mustahiquhu, kuma da ya cancanci bashi ya zo ya ci kwalata ya tsaya sai an biya shi bashinsa. Bashi ya hau kaina kuma mai bashin ya ce sai an biya shi. Fahirtu, to sai na ɗimauci fi amri, cikin lamarina na samu ɗimaucewa, min hara ya haro, na ɗimauce fi amri. Wa la'atu garimi, kuma na tsinka yadda mai bi na bashi ala usri, shafa babu, ina cikin kunci, a yi haƙuri a ɗaga mun. Falam yusaddiq imlaqi, bai gasgata tsiyata ba. Ina imlaq ya zo alqur'ani? Khashiyatu imlaq. Yace to bai gasgata cewa ina cikin tsiya ba. Wala naza'a, ko bai kame ba an irhaqi, bisa tsananta mun, ya tsananta lalle sai an biya shi. Bal jadda, ya ƙara tsanantawa, ya ƙara ƙoƙari fitta ƙadi, wajen sai an tafi shari'a, sai an je biyan bashi. Walajja, kuma ya zurfafa, ya nace fiqtiyadi, bisa jan raga mata ilal qadi, a tafi wajen alƙali. Tunda dai an kasa biya na bashi, to a tafi wajen alƙali. Wa kullama khada'atu lahu fil kalam, duk sanda na kwantar da magana na dan lallashe shi, wastanzaltu minhu rifqal kirami, kuma na nemi saukarwar ko saukar tausasawan nan ta irin mutane masu karamci. Ai mai karamcin yana ba mutum bashi baya masa irin wannan wulakancin. Warragabtuhu, kuma na kwadaitar da shi fi an yanzura ni, cewa dan Allah ya dan saurara mun, ila muyasaratin, zuwa ga sauƙaƙawa, au yanzura ni, ko kuma ya dan jira ni ya ɗaga mun ƙafa, ila maisaratin, zuwa lokacin wadata. Fa naziratun ila maisara. Qala, sai ya ce, la tadma fil inzari, kada ka ma yi tsammani ko ka sa rai cikin jira, ba zan jira ka saurara maka ba. Hatijanun nuzari, kuma wato abin nan, wato kamar jan ragaman abin nan, wato sai ka ba da kuɗi kenan dai a taƙaice. Kamar ihtijan shine irin sanda ɗin nan mai lankwasa a ƙarshen ta, wanda zaka ce yawa ya kwagiri, sai ka binciko min dukiyata, ma'ana sai ka bani kuɗi na.
Gora.
Annudaru shine wato abin nan taman kuɗi wanda yake ba a riga an kera shi ba. Fawa haƙiƙa, na rantse da Allah da yake da haƙƙi a kanka, ma tara masalikal khalasi, ba za ka ga mashigar kuɓuta ba, auturiyani saba'ikal khilasi, ko ka nuna man ƙerarrun tatacciyar azurfa ko zinari. Falan ma ra'aitu ihtidada ladadihi, da na ga tsanantawar husumarsa da gardama ta yi yawa.
Ladab.
Ladad ba.
Kisa.
Wa Allah manasali min yadihi, ko ba makubuta, wala tahina manas, ko babu yadda zan yi da kuɓuta daga hannunsa, shagabtuhu, kawai sai na kama shi da rigima.
Kawai.
Domin abin ya tashi daga civil case ya koma criminal case.
A yi daban-daban ya ta gari. Two fighters.
Eh, two fighters. Yanzu kuka je kotu two fighters ne, ba mai bin bashi za. Shagabtuhu, ita kawai sai na hauro masa, suma wasabtuhu, sai na tumbi a kansa, liyurafi ani, domin ya kai karata ila walil jara'imi, zuwa ga alƙalin da ke kula da criminal case. La ilal Hakim fil mazalimi, ba alƙali da yake ɗaukan karɓa wanda aka zalunta ya bashi kuɗinsa ba. Saboda aka ce two fighters ne yanzu, sai yadda za a shirya ku za a yi, kowa ya naushi kowa, to ina maganar bashi? Yanzu maganar bashi ba ita za a yi ba, maganar naushe-naushen da aka yi za a yi. Lima kana balagani, ita saboda labari ya iso min, dama duk mai rigima a sai ya san halayen alƙalai yake fara sani. Me waye mai karɓa, waye baya karɓa, waye mai tsanani, waye mara tsanani. Yanzu ko lauyoyi ka kirawo wanda suka daɗe suna harkar shari'a, in ka ce musu wani kotu zan kai ƙara, za su zaɓo maka alƙalan da suka dace da masu cin hanci da marasa cin hanci, da masu karɓa da marasa karɓa, da masu sauƙi da masu wahalar sha'ani. Su ma alƙalan zai gaya maka kotun wace kotu aka kai ka, kotun wani, kai kare kana cikin matsala, wannan alƙalin baya karɓa ba, baya ɗaga ƙafa ba, baya da sassauci.
To shi ma sai da ya shiga, tunda ya san shi mai laifi ne, sai ya tambaya da alƙalin kotu da yake yin criminal cases da mai yin civil case, wanne ne ya fi sauƙi? Aka ce ai mai criminal case ɗin ya fi kirki. Sai ya ce to bari in canza case ɗin daga civil case ya koma criminal case. Bari kawai tunda bashi yake bi nan naushe shi. Sai a ce ai yanzu ba magana bashi bace, a kai su wajen wancan alƙalin. La ila al-hakimi fil mazalim, ba alƙalin da ke yin hukunci akan mazalim, wato karɓo haƙoƙi ba. Lima kana balagani, saboda labari ya ishe min, min ifdalil wali, cewa ga alherin da shi wali wannan wato alƙali yake da shi, wa fadlihi da falalarsa, wa tashaddudul qadi, shi kuma qadin mai tsanantawa ne, wa bukhlihi kuma garuwa, yana da tsanantawa kuma garuwa. Falamma hadarna baba amira dusa, da muka halarci ƙofar sarkin dusa, anastu, sai na ji hankali na ya kwanta. Anastu na raba, sai hankali na ya kwanta, na hango ko na ji a raina Allah ba asa wala busa, cewa babu matsala ko babu tsanani. Cewa tunda da an kani nan, ni na sai da zan shigo alƙali, tunda shi mabaraci ne, ya iya roƙo, ya iya roƙo, ya iya kirari, ya san yadda zai shigo shi. Fasta da aitu da watan wa baiza'a, sai na ce a kawo min tawada da holama, zan rubuta wa sarkin wasiƙa kafin mu shiga gurinsa. Wa an shattu risalatar raqaqa'a, shine na ƙirƙiro wannan wasiƙa mai wake-wake, mai zabo-zabuwa. Wahiya, to sai yanzu a yi wasiƙa. Wato an ce wasiƙan nan ba a taɓa samun wanda aka wa yabo, mutum da aka yi masa yabo da wani abu na ziga irin wannan wasiƙan ba. Don ya yi masa, ya faɗa masa abubuwa sun fi 400 duk na yabo, wanda da a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yau wannan lala sai a samu masa rai shiga cikin su Hassan bin Sabit, amma duk na neman kuɗi ne. Ya yi yabo sosai fa. Yace akhlaqu sayyidina, dukkan ɗabi'un shugabanmu tuhabbu, ana so, duka ɗabi'unsa masu kyau ne. To in ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, waye zaka ce dukkan ɗabi'unsa masu kyau ne? Fi sabilillah. In ka kaddara wannan yabon shi ake, wato zaka ga cewa duk abin da ka faɗa gaskiya ne. Akhlaqu sayyidina, ɗabi'un shugabanmu, tuhabbu. Yanzu ka ɗauko wa innaka la ala khuluqin azim, ai kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ne kadai zaka iya ce masa akhlaqu sayyidina tuhabbu, ɗabi'un shugabanmu duka abin so ne. Wa bi aqawatihi yulabbu, kuma yulabbu ana zama a nace, bi aqawati a farfajiyarsa. Kullun gidansa cike yake da mutane, wanda saboda in ka tashi, wanda ya je ci na safe sai ya jira na yamma, wanda ya ci na yamma sai ya jira na dare, wanda ya ci na dare sai ya jira na wayar gari. Da haka ba a tashi a ƙofar gidansa. Bi aqawatihi yulabbu, ana nacewa a zauna daram a farfajiyar gidansa. Bi fana'ihi, aqawa shine fana, farfajiya. Wa qurbuhu, kai kusa da shi, tuhab, tsaraba ce, alheri ne. In kana kusa da shi ka dinga karɓa kenan, saboda mai bayarwa ne. In ya baka sai ya manta ya baka, sai ya ƙara maka. Yanzu wannan ai kaga da wannan yake cewa idza ji'tahu wajadtahu mutahallilan ka annaka tu'tihi allazi anta sa'ilu, idza lam yajid fi ruhihi ghayra kaffi fi kaffi ghayra ruhihi lajada biha falyattaqillaha sa'ilu, huwa al-bahru min ayyi nawahi ataitahu falujjatuhu al-ma'ruf wal birru sahil. Ya waɗannan sifofin sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ga. To kaga ya ce wa qurbuhu tuhab, tuhufa ko a baka kyaututtuka ce, tsaraba ce. Wa na'ayuhu, kai baya da shi ko kai nisa da shi, talaf, halaka ne. Duk wanda ya nisa da shi ya halaka. Wa khullatuhu, kuma ɗabi'arsa, wato abin nan ka ce baɗaɗantayarsa, baɗaɗi shine khalil, nasabun, nasaba ce. Idan kai abokinsa ne ko ka zama ɗan gida, baya bambance abokinsa da ɗan uwansa. Da kan kana abota da shi ka zama ɗan cikin gida. Wa qati'atuhu, kuma ka yanke alaka da shi, nasabun, wahala ce. La yasu ya zama wala nasabun. Ya ce shi wannan in ka rabu da shi ka shiga wahala. Wa garbuhu, kaifin takobinsa, Zalikun mai tsini ne ko washashe ne. Wa shuhubuhu, taurarinsa, ta ataliku, tana walƙiya, tana sheƙi. Wa zalfuhu, kuma kamewarsa, bai da roƙo, bai da kwaɗayi, bai da ƙwalama, zana, ya ƙayatar da shi, kamamman mutum ne. Wa ƙawimu na hajihi, kuma miƙaƙƙen tafarkinsa, bana, ya bayyana. Tafarkinsa a miƙe yake, ba kwana-kwana, ba inda-inda. Wa zihinuhu, kuma tunaninsa, ƙwaƙwalwarsa, ƙallaba, ya jujjuya, ya waye. Ƙallaba, ka ce ka je ko ina ka jujjuya lamura, an buge ka ka buga. Wajen raba, kuma ya jarraba al'amura, ya ga yadda suke. Wa na'atuhu, siffarsa, sharraƙa wa garraba, ta game gabar da yamma, ko ina an ji labarinsa. Saran musharriqatan wa sirtu mugarriban shattana baina musharriqin wa mugarribi, ko ina an ji labarinsa. Sayyidun kullabun sabuqun mubirrun fadinun mugribun azubun ayufu mukhlifun mutlifun agarru faridun nabihun fadilun zakiyun anufu muflikun in abana ɗabbun iza naba hiyajun wa zalla wa jalla khatabun makhufu. A ganin masu fa 24 ya faɗa ya baitukan nan uku kawai. Ya baitukan nan uku ya faɗi siffa 24. Sayyidun, shi dai shugaba ne. An ce shugaba kuma shine wanda tsayayye, jajirtacce, kafaffe, shine shugaba. Ƙullabu, kuma ya goge, ya buga, an buga an bashi. In an ce ƙullaba, wato an juya kana yau an buge ka can, an har ka goge, ka san komai kawai, ba wani wanda zai zo ya maka wayo. Sabukun, kuma duk abin alheri shine a gaba. Sabaka, wato sabaka ya kira shi ala wazn fa'ulu. Sabuqun ma'ana ya wuce, ya zarce abokan, ya tsere sa'a, ba su cin masa ba. Mubirrun, kuma mai nagartar gaske, nagartacce ne. Faɗinun, kuma wayayye, watsakakke, mai lura. Muguribu, mai zuwa da mamakin abu, yana zuwa da sabon abu mai ban mamaki. Azufun, kuma mai kyamar duniya ne. Duk da haka ayufun, kuma bai san wulakanci. Mukhlifun, duk abin da kai masa na alheri zai maye maka gurbinsa. Amma an faqtu min shay. Mutlifin ko mai karar da dukiya ne, duk dukiya ko mai wanta ya karar da ita, kuma kai masa ya mayan maka kai. A garru fari ne shi, mai danda danda ne, mai sofa ne biyar ne. Faridun, ɗayan taka ne shi. Fardun wa laysa lahu nazirun fil wara fantafa jam'un wa tasniyatun li hadha al mufrad. Hayhata yarta ibu zujaju izan fa'a wa yaudu shaykhu fi hadasati amrati. Wa lahul fatawa wal ma'u yusa bir rukudi kururata wa yaruqu rawnaquhu idza lam yarkudi. To ya ce muguribun, yana zuwa da sabon abu. Mukhlifun, mutlifun, agarru, faridun, shi kadai ne a cikin sifarsa. Nabihun, kuma faɗakakke, watsakakke, wayayye. Fadilun, kuma mutum ne mai fifiko. Zakiyun, ko mai wayan gaske. Anufu, kuma wanda bai san wasa. Anafa. Muflikun, kuma gwani ne, gangaren ne. An ce falaka, ka zo da abun gwaninta, gwani. In abana ɗabbun, sannan ɗabbun masani ne, kamar ka ce likita ne. Iza na bahiyaju, idan yaƙi ya taso, to shi baya tsoron yaƙi kuma. Kakka ɗauka mai kyauta ne kaɗan an zo yaƙi ya gudu, a'a. Wa jalla khatabun makhufu, wato khatabun babban al'amari, makhufu mai ban tsoro, idan ya bayyana, jalla, to shi ya girmama, baya jin tsoro. Ɗabbun ne, ɗabbun ne shi a hali biyu ko ya ce ɗabbun ne in abana izana ba hiyaju, idan yaƙi ya ɓarko, to shi ɗabbun ne, masani ne da yaƙin. Sannan wa jalla khatabun, idan wani al'amari ya girma makofu mai ban tsoro, ɗabbun a nan ma shi ma masani ne. In za a ba da kuɗi a gaba yake, in za a yi yaƙi a gaba yake. Suna cewa Laulal mashaqqatu sadan nasu kulluhum aljudu yufqiru wal iqdamu qattalu. Da ba dan abu biyu yana da wahala ba, kowa zai ce yana son shugabanci. Shine shi shugaba duk sanda rigima ta tashi ake so a gani a gaba. Sannan shugaba ba a son a ji aljihunsa da kuɗi a ciki. Ba za ka taɓa yin shugabanci ba ka bayarwa ba, kuma za ka taɓa yin shugabanci kana da tsoro ba. To kuma da bayarwa da shigewa gaba, shigewa dai gaba gurin mutuwa ne, bayarwa kuma wajen karewa ne. To saboda kowa baya son mutuwa, kowa baya son abin hannunsa ya kare, sai koma baya ce a jagorance shi, ya yadda ya bi.
Ya fi sauƙi a jaka.
Za ka taɓa yin shugabanci ba ka sa hannunka a jihu, kuma za ka taɓa yin shugabanci rigima ta zo ba ka shiga ka kare wa mutane ba. Yace laulal mashaqqatu, in banda akwai wahala, sadan nasu kulluhum, kowa ya zama shugaba ne. Amma saboda aljudu yufqiru, bayarwa yana ƙarar da abu, wal iqdamu qattalu, ka shiga gaba kuma kai zaka fara mutuwa. Yasa ni bature irin mustashriqun din yana rubutu, ya ce shi ya yadda addinin musulunci gaskiya ne ko ba zai shiga ba.
Na'am.
Ya yi adalci. Yace ya yadda addinin musulunci gaskiya ne ko ba zai shiga ba, saboda ya karanta yaƙin Badar ne. Sai ya ce abin da ya faru a Badar, ya ce sarakuna da masu mulki in za a yaƙi sai su bar 'ya'yansu a gida, su bar danginsu a gida, su bar 'yan uwansu a gida. Yace amma a Badar da aka nemi a fito a fara gwabzawa farko, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da danginsa. Sahabbai suka fito, ya ce a ku tsaya, tashi Ali, tashi Hamza, tashi Ubaidullah bin Haris bin Abdul Muttalib. Waɗannan su suka fi kowa kusa da shi a gurin, kuma ya ce a fara da su.
Allah.
Kenan mutuwa ne su za su fara mutuwa. Don za ka ko siyasa ake yi da masu sare-sare da masu shan ƙwaya da masu sewa ne, ai duk ba 'ya'yan 'yan siyasan a ciki, ba danginsu a ciki.
Ƙwarai.
Ta talabijin ma suke gana abu. Wani ma yana Turai yana karatu yake gana na babansa kamfen. Shi ba zai zo shiga harkar sare-sare da harkar daba da tara ƙuri'a da fasa ƙuri'a da fasa akwatu. Duk wanda yayin talaka ne za su yi, saboda in an kawo sara kan talaka zai faɗa, in an kawo duka kan talaka zai faɗa, in an kawo kisa kan talaka zai faɗa, in an zo kame kan talaka zai faɗa, in kuma an ci zaɓe ya faɗa kan mai abu. Shi ne. To kaga yake cewa to shi ɗabbun ne iza na bahiyajun, kuma sannan wa jalla khatabun makhufu. A hali biyu, iza jalla khatabun makhufu, idan al'amari mai girma ko mai ban tsoro ya bayyana, to shi ɗabbun ne, masani ne. Haka iza na bahiyaju, idan yaƙi ya taso, to shi ɗabbun ne, masani ne. Manazimu sharafihi, ya ce matsarar ɗaukakarsa ta atalifu tana tattaruwa, wato darajojinsa a haɗe suke, duk tare suke da shi, duk wata daraja za ka iya bashi ita. Wa hilfu sakha'ihi, sannan ya ce kuma hadarin ko hantsar kyautarsa, yawan kyauta. Hilfu ana nufin hantsa, wato wajen tsotso kenan. Sakha'ihi wato inda
Kamar an tsallake.
wato wa shu'ububu hiba'ihi, sannan girgijen yawan kyautarsa ya kifu yana kwarara. Min wa kafa ya kifu yana kwarara. Girgijen kyautarsa hadari ne, idan ya sauka ya dinga zubo da ruwa kenan. Wa na'il yadaihi, sannan kyauta hannunsa fada, fada ko fadan nada faidan fa amala sa'adatan fasasa bi zakal khalq linan wa shiddatan.
Faiza.
Yace fada ya kwararo. Wa shuhhu qalbihi, rowar ransa gada ya kafe, wa gidal ma'u, wato ba shi da rowa a zuciyarsa, sai ya ce kawai rowar zuciyarsa ta kafe, sannan kyauta hannunsa ta kwarara. Wa hilfu saka'ihi, sannan hantsar yawan kyautarsa yuhtalabu, ana yawan tsotsanta, ana matsa, ana matsar hantsar kyautarsa. Wato ya kamanta kyautarsa da kamar wata hantsa ce da kowa tana cike da madara, kowa zo ya tatsa ya sha.
Sannan kuma wa zahabu iya bihi yuhtarabu, wato abin nan, wato gwal ɗin da ke cikin jakarsa, burgaminsa shine iyabi. To yuhtarabu, ana yanko shi, kowa yana zuwa ya kwashi gwal a cikin jakarsa. Man laffa laffuhu falaja wa galaba, wanda ya haɗu irin haɗuwarsa, to falaja ya rabauta, wa galaba ya yi rinjaye. Wa tajiru babihi, mai kasuwanci a ƙofar gidansa, jalaba, to ya jawo mutane. In ka je ƙofar gidansa ka buɗe shago, saboda yawan mutane, nan da nan da abin da ka kawo za a siye. Sannan wa khalaba, ya yaudari jama'a, duk abin da ka siya ma ko mara kyau ne ka siya za a yi. In ma ka je ka buɗe, to in kai makotaka da shi, kantinka yana kusa da nasa ko kantinka yana ƙofar gidansa, to jama'a sun dinga taruwa kenan ana siyayya saboda albarkacinsa. Kaffa, ya kame, an hadami bariyin, bisa cin haƙƙin kuɓutacce, baya cin haƙƙin jama'a. Wa bari'a, kuma ya kuɓuta, min danasu gawiyin, daga ƙazantan nan ta halakakke. Wa ƙarana liyanahu bi izzin. Kai, wannan yabo ya kai matuƙa fa. Ƙarana liyanahu bi izzin, ya haɗa taushinsa da izza, ya haɗa taushinsa da izza. Ka san taushin ya yawa rera kaza, izza ta yawa tsoron kaza a ji. To sai ya haɗa liyanahu, taushinsa, bi izzin, da ɗaukaka. Zaka ya zama kenan abin tsoro, abin so, shine ake kira kwarjini. Wana kaba, kuma ya kauce, ya karkace, an mazhabi kazzin, daga tafarkin marowaci. Laisa bi wasabin inda nuzhati sharrin, ko ba mai tumbe ba ne lokacin damar yin sharri, bal ya iffa iffata barrin, yana kamewa irin kamewan nan ta mai nagarta. Sai mu tsaya nan. Ziga ta yawa fa, akwai ziga a nan, an yi ziga sosai. Wannan a ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta wannan yaban, na'am, ai da an sa cikin madihi. Kuma abin mamaki, mafi yawan mawaƙa ƙwararru waɗanda suka ƙware a waƙa a duniya, mafi yawan su ba su yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yabo ba. Shi sa ake yaba mai Alburda, duk da suna ga ya kuskure, amma dai ba a taɓa samun kamar sa ba a duniya wanda yawa manzan Allah yabo. Duka baiti 200 da kusan 40 da wani abu yaban manzan Allah kawai yake yi. Shine na farko a tarihin duniya. Eh, da Hamziya da Ya'iya duka shi yayi. Amma mafi yawan su Mutanabbi, su wane ne, su waye, duka sarakuna suka yi ta waƙa har suka ƙare rayuwarsu. Duk sabansa a cikin yaban sarakuna ne. Shi ko kuskurensa wajen yaban annabi, to kaga ba kuskure ba ne wannan, sai a raima masa gafara Allah. A ce yayi kuskure ana Allah ya yafe masa. A cikin baiti 250 an samu baiti 5 da mai kallo yake gana akwai kuskure, ya nema masa gafara Allah. Ta yau kuma aka ma karanta da ma'i ita waƙa in dai zaka yi ta kowa zaka yaba sai an samu tana da wani junun junun. To shi yasa yanzu wanda ya ce ya la'imi fil ahwal uzuri ma azratan minni ilayka walau an sabta lan tahimi adatka haliya la sirri bi mustatirin anil wushati wala da'i bi munhasib fa kaifa tunkiru hubban ba'da ma shahida bi ilayka udul dami wa saqal. Zai ke ta nabiyuna al'amirun nahi fala ahadun abarra fi qawli la minhu wala na'am. Huwa al-habib alladhi turja shafa'atuhu li kulli hawlin min al-ahwali muqtahim. Kuma ya ce da amadda arhu nasara fi nabiyihim fa kun bi ma shita madaha fi wa hatake. Yace kaka kuskura ka faɗa annabi irin abin da nasara suka gaya wa annabinsu. Kaga ko? Eh, ya ce wa hukum bi ma shi ita ba da fi wa hatakimi, ka kula da kyau, kai abu mai kyau. Shi ko mai alfiya, mai wannan mai ya ce shi kuma? Eh, ya ce zinil qawla in hawalta madaha Muhammad fa fi kulli qawlin mustahilun wa jaiz.
Mustahilun wa
In zaka yaba annabi sallallahu alaihi wasallam, ka auna abin da zaka faɗa. Komai akwai mustahil, akwai jaiz. Akwai abin da baya yiwuwa, akwai kuma abin da ya halatta. To shi yabo da kuke gani da waƙa, in In har kana son ka yabi wani dan mulkinsa ko dan kuɗinsa ko dan sarautarsa ko dan darajarsa ko dan wani abu na duniya, ta wannan shi ake kira me? Shi ake kira roƙo. Amma in manzon Allah za ka yaba, wannan kuma daraja ne. Shi yasa aika wani da ya zo yana yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya kuskure mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa da hazal bait wa qul ma ba'dahu. Da yake cewa ya zo yana waƙa yake cewa fina rasulullahi ya alau ma fi gadi. Sai Annabi ce a dakata, cire wannan baitin, faɗi na gaba. Haka Annabi sai ya gyara, ya ce kai tashi ka tafi, wannan waƙar da kake bai kama. Sai ya cire inda aka samu kuskuren, sai ya ci gaba da karatu. To haka malamai suke, kowa insafi a duniya.
Shek, wannan hadisin ba 'yan mata ba ne, yara haka suka zo
Eh, to shi ne mawaƙin ne, mawaƙi ko 'yan mata ko maza ne ko samari ne, duk waƙa ce dai ai. Yawa su suka yi tawa wani ne ya ciki. Amma abin da ake so a gane cewa dai tun a yaban a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana yabansa, kuma an yabe shi yana jin daɗin yaban da aka yi masa. Sannan kuma yakan ba da kyauta ga wanda iya yabe shi. Lokacin da Hassan bin Sabit ya amfani da fasaharsa ya rera wa Annabi sallallahu alaihi wasallam waƙa ta kariya, ca yayi ka jefe su da baitukan ka yafi musu zafi fiye da saran takobi ko harbi da kibiya. Kuma ya ce Jibrilu ma aka wannan baitukan da kake, Jibrilu yana tare da kai.
Ruhul Qudus ma'aka.
Eh, Ruhul Qudus ma'aka. Kuma ya ce masa ka je gurin wanda ya san nasaba ka tambaye shi kafin ka tsara baitukan. Ka je ka tsara baitukan, amma ka nemi Abubakar. Shi Abubakar zai gaya maka, ice ya Rasulullah, ina son na yi wa Qurayshawa hujumi, amma kuma kai ma kana cikin su, ka in je garin kai musu hari in haɗa da kai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka je wajen wato Sayyidina Abubakar. Sai ce ya sai Annabi sai ya ce masa ani ma ana cikin su. Sai ya ce zan cire ka kamar yadda ake tsame gashi daga jikin kulli. Duk wanda bai yi aikin gurasa ko aiki bai san yadda ake cire gashi daga jikin kulli ba. Ya ake yi? Dan yatsa ake ɗaukowa haka guda ɗaya, sai a ɗora a kansa, shi kuma sai ya makale a jikin ɗan yatsanka, sai ka cire shi ba tare da ka ɗauko. Amma ka danna shi ciki ko ka ce kwarko shi za ka yi, wataƙila ka bar shi. Amma ka ga inda yake yawo, sai ka ɗora ɗan yatsanka a kai, shi kuma zai makale, sai ka fitar da shi waje. Yace to a wannan shirin da nake na kai musu hari ba zai shafe ka ba. Yace to zauna ka yi ji. Yace hajauta Muhammadan fa ajabtu anhu fa inda Allahi fi zakal jaza'u. Hajauta Muhammadan barran taqiyan Rasulallahi shimatuhu wafa'u fa inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadin minkum alqa'u. Fa inna abi wa walidahu, da babana da baban babana da mutuncina zan amfani da shi in kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya zauna, sahabbai suka zauna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rera a cikin masallaci, sahabbai suna ji. Yau Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mu da muke kiran kanmu Ahlus sunna, mafi yawa ba ma wa manzon Allah kasidu na yabo. Kuma akwai masu basira a cikin mu, akwai masu fasaha, akwai masu ilimi. Don kun ce wancan da ake ba ne ku wa Annabi waƙa mana, tunda ba haramun ba ne. Ba wanda zai zauna ya tsara wa Annabi baiti 50, kai naka ga Ahlus sunna ne, kai baiti 50 kai ba manzo Allah, sai mu ga naka in ba kuskure a ciki. Amma wanda ya ka rushe nasa, kai ko baka yi irinsa ba, ai ba adalci. Sai a ce eh, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna makomarsa, amma yayi kuskure a guri kaza. Tunda ai masoyin Annabi ba zai zo yayi wani abin da zai bata, sai dai yayi ko dama jafa'i ne ko guluwi. Ko hubbun nabi bainal jafa wal gulu. Wani abu zai ɗauke shi sai ya wuce gona da iri, wani abu zai ɗauke shi sai ya kasa gona da iri. To waɗannan biyun, aljafa wal gulu,
Galibi a dare kan
mafi yawansu kuma rashin ilimi cikakke. To waɗannan abubuwan guda biyu da wuya kowa zai, inda zai zauna ya waƙa 200 ya sake ta a duniya, baiti 200, wallahi sai wani ya ce a nan gurin ba a daidai ba, ya yi na ƙari. Kowaye kuwa ka gwada ka gani, kana da fasaha yin waƙa, kana da bara yin waƙa, kowa kake so ka yaba, ko mutum ne ko so kake ka yaba Allah ta'ala ko ka yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma nan ba zai rushe aikin ka gaba ɗaya.
Kada ya kwafo. Kai ya kwafo ya nasa.
In za ka yi naka. Saboda haka ba abin da ya adalci da
Wannan za mu yi editing, za mu gyaggyara Allah da za a
a ku edit. Yanzu wannan da yake cewa wannan Sheikh Hassan Dudu na Masar yake cewa ita waƙa abin da ke jawo mata matsala da ma'ir da maƙasi. Wasu nan damiran cikin waƙar ne suke wahalarwa. Shi mai waƙar da yana nan watakila zai iya kare kansa ya faɗa kaza yake ne. Ko? Da za a tambaye shi shi da yana nan. To amma tunda baya nan kowa zai ijtihadin sa ne.
Sai kila kaza yake.
Misali da ya ce fa inna rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ati ala qadar al-isyani fil qasami ko? To sai malamai suka ce yana nufin rahama Allah in ya tashi raba ta za ta zo rahamar a wajen rabanta gwargwadon yawan sabon mutum. Ma'ana wanda ya fi sabo da yawa zai fi samun rahama da yawa. Haka ne? Sai ka ce haka ne ba haka ba ne. Ba haka ba ne saboda kaka buɗe ƙofa mutane su ce to bari mu yi ta sabo da yawa saboda mun je lahira mu samu rahama da yawa. Haka ne kuma idan aka zo gafarar wanda ya yi saɓon kuma sai ya zo sai Allah ya ce to wannan saɓon naka duka da kai na juya shi ya zama rahama. Sai Allah ya ce akwai wani saɓon da ne Allah ban gan shi ba, a fito min da shi shi ma. Kun tuno da hadisin ko? Sai ce Allah akwai wani wanda ne
فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات.
Na neme na rasa.
فأولئك يبدل الله سيئاتهم.
Yubadillahu sai a sai ce Allah to tunda dai har yanzu an mun gafara har an fara mai da saɓuɓɓuka na suna koma lada, to akwai fa wasu jibga jibga da ne
Bai gansu ba.
Kana gaban gansu ba.
ban gansu ba. Da yana jin tsoro sai ya zo da manyan sabo ya halaka ya tafi wuta ya gama yawo.
Eh.
To da Allah ya niyyar yi masa rahama sai Allah ya ce to na yafa kaza na yafa kaza, waɗannan ɗin ma da kai da wanda da yake jin tsoron za su kai shi wuta,
Na'am.
Na.
sai rahama Allah ta shafe su sai suka koma lada. To sai kuma yanzu ta da can yana tsoron a fito da manyan laifuffuka, ƙananan ne aka fito da su aka yi masa hisabi, ya ga an yi hisabi a kansu ya halaka. Da aka ce to waɗannan ƙananan da kai an juya sun koma lada, sai ce Allah ina manyan, ina da wasu manyan.
Ina da bakuna ma.
To kaga wannan akwai wajahi zaka iya in kace wannan ba zai buɗe ƙofa cewa dan Allah zai maka rahama da yawan sabanka kuma ba buɗe maka ƙofa aka kaje kai ta yin saban ba, in yake maka rahama fa kaga saban za su halaka ka.
Na'am.
Amma in ka riga kayi nadama sai suka taru a lahira, to Allah ya tashi maka rahama ba su zai kalla ba, zai kalli shi Allah mai rahama ne, ba kai wanda za a wa rahama ba.
Wancan tuban da nadamar.
Na'am?
Wancan tuban da nadamar kuma.
Eh, irin wannan ne fa Sheikhul Islam da ya kalli faɗin rahama Allah, ya dubi girmanta, ya dubi yalwata, sai ce kai wuta ma sai ta mutu.
Na'am.
Ita kanta wuta sai ta mutu. Saboda inna rahmati sabaqat ghadabi. Me gadab wuta, me rahama aljanna. Yace to sabo in aka daɗe aka daɗe aka daɗe ana dukan yan wuta, aka daɗe ana shan nema aljanna, tururin aljannan nan na rahama Allah sai ya buge wuta. Ka gani? Aka zo aka yi cakansa, amma ra'ayinsa ya faɗa. Aka yi cakansa, aka ce da shi da Ibn Qayyim sun yi kuskure da suka ce akwai fana'in nar, wuta za ta ƙare. Su ba wai rahama suka kalla yawanta da faɗinta da wa rahamati wasi'at kulla shay.
Kulla kulla.
Amma wannan ba zai sa duk a watsar da tafan Ibn Taymiyyah dan ya ƙala bi fana'in nar ba, wanda bugun sabo ne fana'in nar. Amma kuma ga ba a ce masa a watsar da karatunsa, a watsar da iliminsa, a watsar da karatunsa ba, ba a daina karanta. Ya ka ce nan gurin ba ma tare da shi a nan. To haka ake kowane malami. Duk malamin da ya faɗa abu ko dai ka gane ko baka gane, wanda baka gane ba ma kan ma ka ce komai. Ba dukkan karatu ne zaka zo ka karanta mutum ka gane abin da yake nufi. Wani abin ka gane ka yadda, wani abin ka gane baka yadda ba saboda ka ga ya saba a zahiri ya saba. Tunda mutum ne ba yadda za a iya zama mala'ika. Ba kuma wani mutum a duniya da zai iya yin abin da babu kuskure a cikinsa, babu shi. In ku har kace ma za a same shi to ka ba da isma ga wani mutum ba annabi ba. Kuma ba zai iya ba wani mutum isma ba annabi ba. Ko akwai shi? Ashe alamar an samu baiti biyu ko uku ko huɗu ko biyar ko shida a cikin ƙasidarka wanda suka saba alama ce ta gajiyawarka, alama ce ta cewa kai mutum ne. To sai a baka uzuri a can a nema maka gafara, a faɗakar da mutane kurakuran da ke ciki.
Sannan kuma a ce a ci gaba da amfani da inda yake ba shi da kuskure. To in aka yi haka, to sai kaga jama'a sun amfana da kowane littafi, sun amfana da kowane malami, sun amfana da kowane karatu, sun amfana da kowane kaza. Amma samun kurakurai uku, ko na aƙida ne, ko na ibada, ko na wasu suka yi fa a watsar da Nawawi, a daina karanta sharhun Nawawi. Wasu suka ce a daina karanta Fatahil Bari saboda wai yayi wa siffofin Allah tawili. Wai Fatahil Bari fa shine da wani aka tambayi Shan Muhammad Nasir Dinu Albani, Allah ya ji kansa, aka ce ga wani ɗalibi can ya ce wai akwai kurakurai a Fatahil Bari, a daina karanta. Yace to yayyo mana nasa wanda ba kurakurai a ciki. Ko a je a ga mu da shi da babansa da danginsa su taru su yi mana Fatahil Bari, sai mu aje na Ibn Hazm mu ɗau nasa. Haka ce ga wani can ya ce a daina karanta Minhaj Sharhi Sahih Muslim bin Hajjaj na Imam Nawawi saboda an samu kurakurai. Yace to shi ma a gaya masa su je dangin su yi mana irin na Nawawi mara kuskure, sai mu aje mai kuskure. Sai ba so muke ba masumai ba ne, malamai ne. Kaga abu biyar wallahi su ne musulunci. Da zarar an cire maka abu biyar ina zuciyarka, to musuluncin ka ya rushe. Na farko malamai. Me aikin malamai? Karantarwa. Na biyu shugabanni. Me aikin shugabanni? Zartarwa. Na uku sahabbai. Me aikin sahabbai? Ruwaitowa. Na huɗu annaba. Me aikin annabawa? Kawowa. Na biyar turowa. Waye mai turowa? Allah. To kakka yadda wannan sarƙar ta tsinke. In ka bari wannan sarƙar ta tsinke, to ka shiga uku. Shugabanni masu zartarwa, malamai masu karantarwa, sahabbai masu ruwaitowa, annabawa masu kawowa, Allah ta'ala mai aikowa. To idan Allah ya aiko, wa yake aikowa? Annabi, annabawa. Mai aikin annabawa? Su karantar da sahabbansu wanda suka gansu. Mai aikin sahabbai? Su ruwaito, su naƙalto, su gaya wa duniya abin da suka tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suke koya kuma su ne malamai. Su mai aikin malamai su kuma? Su karantar da duniya wannan abin. Mai aikin su ko masu mulki? Su zartar da hukuncin da aka ce a yi. Wanda kai ɗaya ba ka iya zartar da hukuncin ɓarawo ko mazinaci ko mai ƙazafi ko mai shan giya ba. A wannan zo nan kawai da muna da majalisi Daru Suna ko a kawo mana wani mu zane shi ba. Ko kuma mu ce a tafi Sabon Gari za ka kwalba giya a fasa ta ba, sai da mulki. Amma da mulki shi da aka ce matakan shi kuma karantarwar akwai wa'azi, akwai karantarwa, akwai kuma hizba. Da'awatul amma wa ta'lim wal hizba. Mai ta'alim, mai wa'azi shine wanda zai karantar da jama'a, ya jama'a kaza da kyau ga ladansa ku yi, kaza ba shi da kyau ga alhakinsa ku bari. Malami ya faɗi wannan ya gama aikin.
Jama'ar gari kenan.
Jama'a gari. To kai ko malami sai ka zo ka zaunar da su wannan kyakkyawan da malam ya ce muku ku yi kamar sallah, to ga yadda ake sallah. Sai ka yi alwala, sai ka yi tsarki, akwai ruku'u, akwai sujjada, akwai farillai, akwai mustahabbai, akwai abin da ke bata ta, abin da akwai gyara ta. To ta'alim kenan. Shi kuma hizba sai ce to lalle ai sallah. In ya ga baka zuwa masallaci sai a kawo ƙara ka ce wannan ba zuwa, sai kira ka ce kai ya kullum ana sallah ba a ganin ka. Ina yi a gida, ce ai ba a gida ake farilla ba, nafila ake a gida, ka dinga zuwa masallaci. Ga wani ce ya buɗe gida yana sai da giya, ce kai wace ka sai da giya a nan. To in kuma ya ɓuya sai a bawa Allah. In an mutum bai bayyana sabo ba, to sai a bar shi da Allah, wanda yake a ɓoye da shi da Allah ne. Ba za ka ce to bari in shiga gidansa ga me yake yi ba. Ba a shiga gidan mutum a ga me yake mai kyau ko me yake mummuna, sai ka bar shi da Allah tunda ya ɓoye. Yanzu in laifi ya ɓuya, me shi kaɗai yake cutuwa da shi, ba kowa yake cutuwa da shi ba sai me shi. To Allah ya ba mu sa'a.